Kaɗan daga cikin shirin Madugu na satin da ya gabata.
Me kawo waɗannan mutanen nan gurin, ranka ya daɗe?
Kai! Dakata da Allah, Jabir.
Sai a yanzu na gano inda kuka dosa. Bari in gaya muku kuji. Ni ba za ku taɓa samun goyon baya a
Sultan Film Factory.
Madugu ne.
Madugu. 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 To ashe shi ɗin jarumi ne Madugu. A turan giwa ne, bai ɗaukan wasa ne Madugu. Da ya zo kuwa ne, a shi mai tarwatsa taro ne Madugu. Madugu ne, a zaki ne Madugu. Madugu ne, shi babban oga ne Madugu. Kai mai wasa da ruwa, in ka taɓa wuta ka gane Madugu. A mai wasa da ruwa, in ka taɓa wuta ka gane Madugu.
Purchase your beats today.
Sarki ne, zaki a dawa sarki ne Madugu. A babban ƙwaro ne, ba ta ba shi ba kun gane. Madugu. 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 A babban ƙwaro ne Madugu. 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 Madugu.
Purchase your beats today.
Zaki a dawa sarki Madugu. A kukura ta rame, a tafi ƙarfin aiwawa Madugu. A shi ɗin jarumi ne Madugu. A ogan oga ne Madugu. A kabewa kan kabari, bakin cikin mai taushe ne Madugu. A duk wanda ya ki bari, ya ganka an gama zance ne Madugu. A gatan mara gata, a babban ƙwaro ne Madugu shi sarki.
Mai gidana shine yake son tafiya da Jabir saboda babban ɗan siyasa ne. To kuma Jabir ya ƙi ba da haɗin kai. To ba ta yadda za a yi mu shawo kansa. In aka samu kansa shine za a cimma buri. To shi sa babu ta wani hanya da za a yi a samu haka sai an haɗa da ke.
Wace hanya kenan?
Ƙazafi muke so mu yi masa, hukumar 'yan sanda ta kama shi.
Ƙazafi kuma?
Ƙwarai kuwa, ƙazafi. Ta wannan hanya ce kaɗai zai gane cewar muna da mahimmanci kuma muna da rawar da za mu taka a rayuwarsa in ya faɗa matsala. Kuma idan muka yi haka zai ba mu damar duk lokacin da muka sa shi ya yi abu zai yi. Kuma ina son ki kwantar da hankalinki. Mu da kanmu kuma za mu je mu karɓo shi.
Wannan ita ce dama ta farko da kika samu wadda za ta raba shi da wannan maƙalalliyar yarinyar da ta manne masa. Sannan kuma ina so ki kwantar da hankalinki ƙanwata. Komai zai tafi daidai kuma ina tabbatar miki babu abin da zai faru. Kin gane? Sannan kuma wannan shine dama ta farko da na nemi alfarma a gurinki. Kin ji?
Wannan wani irin ƙazafi ne to?
Kar ki damu. Kowane irin hali ya faɗa mu za mu je mu yi amfani da gwamnati mu karɓo shi.
Kuma ina tabbatar miki yin hakan shi ma da kanki zai baki dama wacce za ki iya yin nasara a kansa. Don haka haɗin kanki kaɗai muke nema. Sannan mugun boss, zan sa PA ya ba da naira miliyan 2 a bata domin ta je ta kashe larurar gabanta.
Shikenan, na amince.
Ki tsaya mana da. Zakiya. Zo. Menene zo?
Aka ce ki zo.
Ki zo aka ce. Zakiya. Me haka na ganki da gudu tana haka? Wani abu ne ya faru?
A'a, ba komai.
Wani ne biyo ki?
A'a.
Wani kika tsokana? To yarinya kike da ki to tana haka da gudu?
Ba komai yaya.
Ki gaya min gaskiya.
Allah ba komai fa.
Shikenan. Maza ki tafi gidanki. Kar ki fito. Ki je ki zauna ki ce umma ku aiki. Kin ji ko? Ki ce umma aiki, kar ki je ko ina. Zo ke. Zo. Zakiya, akwai abin da yake ɓoye muku?
Ba komai wallahi.
Umma.
Wai har yanzu baka kwanta ba? Tun ɗazu nake jin motsinka.
Wallahi Umma, yanzu na ɗan gama wasu 'yan nazarce-nazarce ne akan wasu takarduna, amma yanzu in Allah ya yarda zan kwanta.
Jabir, ni fa yau kwata-kwata ban gamsu da yadda nake ganin ka ba. Anya kwa lafiya?
Ba komai Umma wallahi. Lafiya ƙalau.
To gaskiya ya kamata ka kwanta ka huta haka ko?
Ba damuwa Umma, yanzun nan zan kwanta. Sarkin fushi ya kin wuce?
Ni ai ba fushi nake da kai ba. Kawai dai na ga ya kamata ne in ɗan baka iska. Saboda na ga haka kake buƙata.
Wato Saudiya ba haka ba ne ba gaskiya. Ina cikin wani irin yanayi ne da ba kowa ne zai iya fahimta ba. Ke ma kasa fahimta take.
Ai dama ba zan fahimce ka ba tunda abu ne na gani da idona ba wai na ji ba. Ka gani ba ma wannan ba.
Bar wannan zance yanzu, ina kawu, yana lafiya?
Yana nan lafiya. Yana gaishe ka tunda kai ka ƙi zuwa ka gaishe shi. Ga wannan. Kyauta ce ta musamman, amma kar ka buɗe sai na tafi.
Eh, mamaki ne kenan. Sadiya, Sadiya na.
Zan wuce, sai ka shigo ko?
Yaushe zan zo?
Duk sanda ka ga dama.
Na zo yau? Zan zo da dare. Sai na zo.
Salamu alaikum. Barka. Ya aiki? An ba mu bayani ne a kanka, kana ɗauke da kayan laifi, ka yi haƙuri.
Wa, ni?
Ƙwarai kuwa.
Anya kuwa dai ba dai ni ba, ina tunanin gaskiya.
Menene a wannan ledan ne?
Wannan ledan?
Eh.
Buɗe ofisa mu.
Yalla ai ba dai ni ba gaskiya dai. Kun san an dai ba ku bayani ba inda ya kamata ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In ka da wiwi ce.
Ka ce ba ka da wani abin laifi.
Me wannan?
Wiwi ce. Arrested. Ofisa, tashi mu.
Ina zuwa yallaɓai. Ɗaya. Ina zuwa yallaɓai. Magani.
Ba shi ya gani. You see?
Yanzu ka gane ko me yayi ko?
Ka gane.
To mu je.
Mu je.
Ina zuwa yallaɓai.
Mu je kai bayani a can.
Mun je can kai bayani.
Ni ne uban zuga Madugu, Madugu, Madugu.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C, tare da diabetic, ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene. A jihar Kano muna Zoo Road, daidai Shoprite, ɓangaren Lilo na yara, saman bene, Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje, titin Union Home, P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a Gadan Malale, Bureau cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marché de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza, daidai Rond Point Police Secor, jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa, saman bene, shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala cikin AIB Plaza, shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina, za ku same mu a ƙofar Kaura, opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an, Aminu Ɗan Baba Plaza, saman bene, shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Mai za mu faɗi, godiya ce jama'a suke sun zama gada yanzu Annur su ne gaba.
Uwa da abokan arziki, barkanmu da wannan lokaci. Sako daga cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine Center, sunana Ibrahim Suleiman. Wannan cibiya ta mu kai tsaye ta karkata akalar bincikenta akan matsalolin al'aura ga maza da mata, kama daga maza masu fama da matsala na istimna'i, masturbation, A yanzu wannan cibiya ita ce lamba ɗaya a kaf arewacin Najeriya wajen magance matsala ta istimna'i da maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance matsalar kankancewar gaba ko saurin inzali ko matsala na toshewar prostate ko matsala na ƙarancin mani.
Annur Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna da kuma kayan aiki domin kula da lafiyar ku.
And anybody that interested in our product should kindly contact us in our addresses or call us through this number. Don't allow anybody to deceive you in the name of Annur Islamic Medicine. Muna albishir ga jama'ar ƙasar Kamaru da kuma ƙasar Benin, cibiyar Annur na nan tafe in Allah ya yarda. Muna da sabon ofis da muka buɗe a birnin Accra na ƙasar Ghana, a nan anguwar Fadama gaba da gidan Chief Imam, da kuma birnin Lagos a nan anguwar Agege Marcus da kuma Road number 61. Sai birnin Yola inda muka buɗe ofis a nan Zaranda Street daidai gidan kifi. Sauran ofisoshinmu kuma a faɗin Najeriya da Nijar jama'a sun san su. Jama'ar garin Arlit muna da ofis a nan daidai Kasis Merami. Jama'ar birnin Niamey, Maradi, Doso, Agadas da kuma Difa duka muna da ofisoshi a waɗannan gurare. Kai tsaye ka ɗauki waɗannan lambobi. Kada jama'a su manta, muna magance matsala na rashin aihuwa ga maza da mata da kuma matsala na hawan jini ko matsalar jinnu in Allah ya yarda. Domin sanin sauran cututtukan da muke magancewa, kai tsaye kuna iya ɗaukan waɗannan lambobi domin tuntuɓar mu.
Jama'a ku sani, ana samun ingantattun magungunanmu ne a halattattun ofisoshinmu.
Ni ne uban zuga.
Wannan da ne da na sha mai gas. Gas shi ne ke da taso ne. Masha Allah.
Wato marubuci, lalle yanzu ne ka fara buɗe min ƙwaƙwalwar kaina, na fara fahimtar inda labarin ya dosa. Sannan kuma na fara sanin muhimmancin dalilin da ya sa aka assasa madigancin Madugu.
Darakta, ai dama na gaya maka. Haƙurin da za ka yi shi zai taimaka maka wajen gano bakin zaren labarin. Ko ba?
Me nake gani haka? Marubuci? Yaya na ga kamar labarin nan neman ƙarewa yake yi, kuma a lokacin da na fara fahimtar labarin, kuma duk matsalolin da matsalolin da suke ciki ba a ma fara warware su ba, a ce da ni script ya zo ƙarshe? A'a, marubuci, da akwai sake.
Gaskiya darakta, ba za ka canja hali ba.
Ko?
Saurin me kake yi ne? Duba nan gurin, mene ne? Ka ga nan?
Eh.
Ka ga nan? Duk labarin ne. Kuma ba iyakacinsa kenan ba. Akwai wasu a gida. Kawai na ɗauko wannan ne na zo da su. Nake addu'a dama na samu ganinka. Nake addu'a idan Allah ya sa na samu ganinsa, ya tsaya ya saurare ni, ya ji ya yi masa. To sai in ɗauko ragowar gundarin labarin na zo na bashi ya karanta ko a ci gaba da karanta masa.
Ya isa, ya isa, ya yi mana, ya yi mana.
Yayi, yayi.
A'a.
Darakta, samu guri ku zauna.
Na'am.
To, to, to.
Mu ci gaba da karatun nan.
To, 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 amma ni ina ganin darakta ko yana buƙatar wasu 'yan kuɗaɗe ne.
My producer, maganar kuɗi bar ta a gefe tukuna.
To shi kenan.
Ci gaba mana.
Salamu alaikum. Barka. Ya aiki?
An ba mu bayani ne a kanka kana ɗauke da kayan laifi, ka yi haƙuri fa.
Wa ni?
Ƙwarai kuwa.
Anya kuwa dai ba dai ni ba, ina tunanin gaskiya.
Menene a wannan ledan ne?
Wannan ledar?
Eh.
Buɗe ofisa mu gani.
Yalla bai, ai ba dai ni ba gaskiya dai. Kun san an dai ba ku bayani ba inda ya kamata ba ina ji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranka daɗe, wiwi ce.
Ka ce ba ka da wani abin laifi a tattare da kai.
Me wannan?
Wiwi ce. Arresting. Officer, tashi mu je.
Tashi mu
Ina zuwa yallaɓai ɗaya. Ina zuwa yallaɓai. Magani.
Ba shi ya gani. You see?
Yanzu ka gane ko me yayi ko?
Ka gane.
To mu je.
Mu je.
Ina zuwa yallaɓai.
Mu je ka yi bayani a can.
In mun je can kai bayani. Zo mu je.
Komai yayi. Aikin gama ya gama. Ƙwarai da gaske. Thank you, sir.
Yauwa yaya, dama kai nake ta jira.
Ya aka yi?
Ya maganan Jabir ɗin kuwa?
Yaro bai san wuta ba sai ya taka. Ai Jabir kuma sai dai a magana wani ba shi ba. Domin
Yaya, ban gane me kake nufi ba.
Eh, kin ga yanzu ki yi maganin masoyinki da kanki, dan yanzu haka Jabir yana police station. Ranar Monday kuma sai kotu, daga kotu kuma sai gidan ɗan Kande.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sanda zuwa, barista.
A'a, Bala?
Na'am.
Ya gajiya, ya kuma na ganka a nan waje a tsaya waje?
Wallahi mun shiga wajen shi ne ba mu samu dama mun gan shi ba. To kuma an ce mana sai mun haɗu da DPO. DPO kuma yana meeting, har yanzu ba mu samu mun gan shi ba.
Kana nufin baka samu ku yi magana da shi ba kenan?
Ba mu samu mun yi magana da shi ba.
Amma DPO yana ciki?
Eh, yana ciki.
Ka tabbata?
Eh, yana ciki.
To ka jira na nan, bari in je in same shi.
Okay, barista.
Amma dai gaskiya yarinyar nan ba ta kyauta ba. Dama can ba son ka take ba?
Barista, ta so ni dai a baya kafin daga baya ta canza ra'ayi. Ni babban abin da ya tsaya min a raina ƙwaya ɗaya shine me ya ja hankalin Sadiya ta yi min wannan?
Ko ma dai menene? Ko yin kanta ne ko da saka ta aka yi, kada ka damu, ka kwantar da hankalin kan Allah yadda zaka fita a wajen nan.
Zan samu DPO in yi magana da shi. Idan ma bai yadda ba, zan buga kwamishina waya. Tunda dai ba kisan kai kai ba, kayan shaye-shaye ne aka kama ka da su, su ma kuma kasafi aka yi maka. To zan iyakacin ƙoƙarin nan ga cewa ka fita. Ai idan sun san wata, ai ba su san wata ba.
Godiya nake ba.
Kar ka damu. Allah ya yarda ka fita.
Na gode ba.
Kwantar da hankali.
Wato mun kama shi da kayan maye dumu-dumu. Kuma sannan dama muna samun information dangane da bawan Allah. Barista, sai dai ina mamakin ganin ki a cikin abin da ya shafi kes ɗin bawan Allah. Kuna da wata alaƙa ne?
Ƙwarai kuwa, ai abokina ne.
Aboki? Aboki ba kika ce?
Ƙwarai kuwa abokina ne, kamar yadda na faɗa maka. Sai dai duk yanzu wannan magana duk ma'anar shi a gefe, abu ɗaya na zo nema shine ina son aman alfarma inda hali a bani belinsa, ina so in tafi da shi. Dan ba na son in bar wajen nan ba tare da shi.
To, barista, kamar yadda na faɗa miki ba, mun kama yaron nan da kayan maye dumu-dumu. Kuma kima kin sani da kes ɗin kayan maye yake. Amma sai dai ba matsala, zan duba al'amarin, ba matsala.
Ok, haka za mu yi? Shikenan, na gode.
Madalla.
Allah ya maka aiji na ƙasa baki ɗaya. Ka ji ka fa da wata neman tsokana, ranka ya daɗe. Ai wayar ku da ƙyar take samuwa, yanzu ma ba ƙaramin sa'a na taka ba bari na same ka. Wallahi aiki ba daɗi, gashi kuma babu daman bari. Dama na kira ka ne in roƙe ka wata alfarma guda ɗaya. Wallahi wani ƙanina ne aka kama shi da kayan maye, yana na area command na Sabon Birni. Dan Allah a taimaka a yi min wani abu a kai. Sunan shi Jabir. Ai ba kawai ba ne, da kawai ne ai na magance wa kaina. Ganin ba zan iya ba shi yasa na nemi alfarma a wajenka. Masha Allah, na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Sai na kira ka in godiya. Na gode. Bala? Ya. Gashi nan fa, Allah ya mun fito. Jabir, dama sauri nake te wani uzurin naka ne tsaye da ni. Kawai ka je za mu yi waya.
To barista.
Bala, ba komai, kar ku damu.
Na gode.
Sai mun magana.
Honorable.
Fito da shi ganganci ne.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Malabu. Ya na gan kwana?
Jabir, yi haƙuri, mu shiga daga ciki.
Me ya faru?
Sai dai haƙuri, mu shiga daga ciki.
Kan ban gane sai dai haƙuri ba. Me ya faru?
Jabir, Kwantar da hankalinka, yi haƙuri. Yi haƙuri.
Me to?
Yi haƙuri.
Yi haƙuri.
Yi haƙuri. Yi haƙuri, Jabir.
Mama! Kai, suwaye, suwaye sai kashe mamata, suwaye kai, ka gaya min suwaye, suwaye.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Suwaye? Suwaye ka gaya min suwaye? Suwaye?
Ya haƙuri, ya haƙuri. Allah ji kanta. Allah ji kanta. Allah gafarta mata. Ya haƙuri, ya haƙuri. Sannu, sannu, sannu kaji. Allah ji
Na rantse da girma Allah sai na gama. Na rantse da Allah sai na kashe ko su wane ne. Na rantse da Allah sai na kashe su.
Kaɗan daga cikin shirin Madugu na sati mai zuwa.
Wai ta gudu.
Lalle suna shafe labarinsa.
Babu wata mace da ta cancanta ta zama yarinyar Madugu ko yaron Madugu. Iya maza kadai nake buƙata.
Kai da wa kake?
Shugaban duk wani ja'iri, duk wani bakin wuta, duk wani gwamso kai ne a sawansa.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C tare da diabetic ciwon siga, cutar kidney duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road daidai Shoprite ɓangaren Lilo na yara saman Bene Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a gadon Malale Bureau cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi kallacin tsohuwar likitan Maka Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza daidai Rome Point Police Secor jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa saman Bene shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala cikin AIB Plaza shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina za ku same mu a ƙofar Kaura opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an Aminu Ɗan Baba Plaza saman Bene shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road Makera Plaza shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Mai za mu faɗi godiya ce jama'a suke sun zama gada. Yanzu Annur su ne gaba.
Uwa da abokan arziki, barkanmu da wannan lokaci. Sako daga cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine Center, sunana Ibrahim Suleiman. Wannan cibiya ta mu kai tsaye ta karkata akalar bincikenta akan matsalolin al'aura ga maza da mata, kama daga maza masu fama da matsala na istimna'i masturbation. A yanzu wannan cibiya ita ce lamba ɗaya a kaf arewacin Najeriya wajen magance matsala ta istimna'i da maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance matsalar kankancewar gaba ko saurin inzali ko matsala na toshewar prostate ko matsala na ƙarancin mani.
Annur Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna da kuma kayan aiki domin kula da lafiyar ku.
And anybody that interested in our product should kindly contact us in our addresses or call us Through this number. Don't allow anybody to deceive you in the name of Annur Islamic Medicine. Muna albishir ga jama'ar ƙasar Kamaru da kuma ƙasar Benin, cibiyar Annur na nan tafe in Allah ya yarda. Muna da sabon ofis da muka buɗe a birnin Accra na ƙasar Ghana, a nan anguwar Fadama gaba da gidan Chief Imam, da kuma birnin Lagos a nan anguwar Agege Marcus da kuma Road number 61. Sai birnin Yola inda muka buɗe ofis a nan Zaranda Street daidai gidan kifi. Sauran ofisoshinmu kuma a faɗin Najeriya da Nijar jama'a sun san su. Jama'ar garin Arlit muna da ofis a nan daidai Kasis Merami. Jama'ar birnin Niamey, Maradi, Doso, Agadas da kuma Difa duka muna da ofisoshi a waɗannan gurare. Kai tsaye ka ɗauki waɗannan lambobi. Kada jama'a su manta, muna magance matsala na rashin aihuwa ga maza da mata da kuma matsala na hawan jini ko matsalar jinnu in Allah ya yarda. Domin sanin sauran cututtukan da muke magancewa, kai tsaye kuna iya ɗaukan waɗannan lambobi domin tuntuɓar mu.
Jama'a ku sani, ana samun ingantattun magungunanmu ne a halattattun ofisoshinmu.
Ni ne uban zuga. Madugu ne, Madugu ne, ni Madugu ne, Madugu ne, ni Madugu, Madugu ne, ni Madugu, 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 Madugu ne ni. Madugu ne ni, ku ja baya kafin in kira do Madu. Madugu ne, Madugu ne, Madugu ne ni. Madugu, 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 Madugu ne. Madugu, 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 Madugu. Ni ne uban zuga. Madugu, Madugu, Madugu. Kai kar ka yi wasa. Madugu, Madugu, Madugu. To har da har da ba ne ba wasa. Ni ne mai jan zuga. Kai ku gaya masa madugun ya iso.
Hayya mana.
Mai gurin ya iso. Ni ne madugu. Kai hana wargi sago da karta san karɓa wani janyi. Ni namijin maza gumbar dutse.
Bamba, bamba.
Wallo wallo mugun sawu.
Hayya mana.
Bukin biri a kogon dutse, ko taɓa ni sai ya rushe. Su zumburo ku basu su kawo, buhun kaya na wuce wawa. Madugu, Madugu, Madugu ne ni.
Hayya mana.
Madugu, Madugu, Madugu ne ni.
Hayya mana.
Madugu, Madugu, Madugu ne ni. Madugu, Madugu, Madugu ne ni. Ku gaya masu madugun ya iso, kururuwar maza sa gudu, ni ke sa maza su yi gudu. Madugu, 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 Madugu ne ni. Madugu, Madugu, Madugu ne ni. Madugu, Madugu, Madugu ne ni. Madugu, Madugu, Madugu ne ni.